Jim kaɗan bayan kammala Juma'ar kuma, Malam Bashir Ahmad Sokoto, ɗaya daga cikin sanannun malamai a jihar Sokoto, ya nuna muhimmancin waɗannan ranaku guda biyu, wato ranar Tasu'a da kuma Ashura.
Ran 9 ga wata da kuma 10 ga watan Muharram ranaku ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunanta azumtarsu. Ya azumci 10 ga wata a wannan shekarar, lokacin da aka ce mishi wannan rana ce mai girma ga Yahudawa, rana ce wadda Allah ya kuɓutar da su daga Fir'aun. Ya ce, to mu muka fi su cancanta ga Annabi Musa. Don haka idan 10 ga wata ta yi, idan wata shekara ta zo, to zan game 9 ga wata da 10 ga wata duka in azumce su. To sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddarci ya cimma wannan lokacin ba.
Kuma ya kira ga musulmai da su guji bidiyo'i wanda ya ce suna gurɓata addini kuma ba su cikin addinin Musulunci.
To na farko dai, fi sabilillahi, wannan al'adar ta yara su riƙa yankan tantabaru, suna yankan kaji da sauransu, al'ada ce ma ƙagagga wadda kuma ta yi daidai da ra'ayin nawasib, ba ta yi daidai da ra'ayin sunna ba. Tun lokacin Manzon Allah ba a yi ba, lokacin Abubakar ba a yi ba, lokacin Umar ba a yi ba, lokacin Usmanu ba a yi ba, lokacin Ali ba a yi ba, har dukkanin khalifofi suka ƙare ba a yi ba. Tafiya ta yi tafiya ba a yi ba, sai daga baya ne sa'an nan 'yan baya yanzu aka ƙirƙiro da waɗannan al'adodin. Al'adodi ne masu muni waɗanda ba su da kyau.
Ya yi kira ga musulmi har wa yau da su yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ai addini.